Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce babu wani da zai firgita shi a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Tinubu ya bayyana haka ne a jiya Abuja yayin da yake ganawa da shugabanni da kuma ko'odinatoci na shirin nan na sabunta fatan 'yan Najeriya, wato Hope Renewal Agenda, a fadarsa da ke Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na ci gaba da samun ci gaba a fannoni daban-daban, yana mai jaddada cewa zai ci gaba da aiwatar da manufofi na tattalin arziki da za su inganta tattalin arziki a Najeriya. Ya kuma bayyana cewa ganawar na da nufin duba irin nasarori da aka samu zuwa yanzu tare da tsara hanyoyi da za a ƙara inganta ayyukan gwamnati. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa yana mai cikakken ƙwarin gwiwa kan yadda gwamnatinsa ke tafiya duk da ƙalubale da ake fuskanta. Atiku Abubakar ya ce tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya taɓa kafa kwamiti na bincike a kansa amma bai same shi da laifi ba. Atiku ya bayyana haka ne yayin da yake mayar da martani kan zarge-zarge da ake yi masa, inda ya jaddada cewa an gudanar da bincike a baya amma ba a same shi da laifi ba. Ya ce wannan na nuni da cewa duk wani zarge-zarge da ake yi masa, wato da ake yi ci gaba da yi masa, ba su da tushe mai ƙarfi. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da muhawara a fagen siyasa ta Najeriya, musamman ma yayin da ake tunkarar zaɓe na shekarar 2027. Furucin na ci gaba da jawo martani daga ɓangarori daban-daban na siyasa, inda wasu ke goyon bayansa yayin da wasu ke ci gaba da nuna shakku kan lamarin. Idan muka dawo kuwa a nan jihar Kano, wata babbar kotu a Kano ta yanke wa wani matashi hukuncin ɗaurin shekara 15 a gidan yari kan laifin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da farmakar jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa an kama matashin ne ɗauke da wasu haramtattun ƙwayoyi, ciki har da magunguna da ake amfani da su ba bisa ƙa'ida ba. An ce yayin da jami'an NDLEA ke ƙoƙarin kama shi, ya yi yunƙurin farmakarsu da makami domin gujewa kama shi, amma daga bisani aka yi nasarar cafke shi. Kotun ta same shi da laifi inda ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 15 ba tare da zaɓin biyan tara ba, wanda zai fara aiki daga ranar da aka yanke hukuncin. Hukumar ta hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta yaba da hukuncin kotun, tana mai cewa hakan zai zama darasi ga masu aikata laifuka na miyagun ƙwayoyi da kuma yadda ake yunƙuri na kai hari ga jami'an tsaro. Hukumar ta kuma jaddada cewa ba za ta sassauta ba wajen aiki da wajen wato wajen yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya. To idan muka tsallaka jihar Filato kuwa, gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya yi zama da tsofaffin gwamnonin jihar da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna matsalar tsaro da ke addabar jihar. Ganawa da aka gudanar da ita a Jos ta haɗa da manyan shugabanni, ciki har da tsofaffin gwamnoni da kuma wasu jagorori na siyasa da al'umma, domin nemo hanyar da za a dawo da zaman lafiya a jihar. Rahotanni sun nuna cewa mahalarta taron sun tattauna kan hare-hare na baya-bayan nan da suka jawo asarar rayuka da dukiyoyi, tare da nuna damuwa kan yadda matsalolin tsaro ke ci gaba da karuwa a jihar Filato. Sun kuma jaddada buƙatar haɗin kai tsakanin al'umma da hukumomi tare da samar da matakai da za su kawo ƙarshen rikice-rikice da ke faruwa a wasu sassa a jihar. Gwamna Caleb Mutfwang ya bayyana ganawar a matsayin muhimmin mataki na nemo mafita mai ɗorewa, yana mai jaddada cewa ƙudurin gwamnatinsa na dawo da zaman lafiya a yankin. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ake fuskantar ƙarin hare-hare a wasu yankuna a jihar, wanda ya sa gwamnatinsa ke ƙara Ƙoƙari na haɗa kai da masu ruwa da tsaki domin shawo kan matsalar. To daga ƙasashen ƙetare kuwa za mu ji an rantsar da shugaban ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Denis Sassou Nguesso mai shekaru 82 a wa'adi na biyar a kan karagar mulki. An gudanar da bikin rantsuwar ne a jiya a Kintele kusa da babban birnin ƙasar Brazzaville bayan nasarar da ya samu a zaɓen da aka gudanar a watan Maris, inda aka bayyana cewa ya samu kusan kashi 95 cikin 100 na kusan ƙuri'un da aka kaɗa. Wannan nasara tasa ta ƙara tsawaita zaman mulkinsa zuwa shekaru 42, lamarin da ya sanya shi cikin shugabanni a Afirka da suka fi daɗewa a kan karagar mulki. Sai dai matakin ya jawo ci gaba, wato ya ci gaba da jawo muhawara, musamman ma daga ɓangaren 'yan adawa da masu fafutuka na dimokuraɗiyya, wanda ke nuna damuwa kan tsawon lokaci na mulkinsa da kuma yadda aka gudanar da zaɓe. A jawabinsa da ya gabatar bayan rantsar da shi, shugaban ƙasar ya yi alkawarin ci gaba da aiki domin bunƙasa tattalin arziki da magance matsalar tsaro, rashin aikin yi da talauci a ƙasar. Duka duka iyakacin labaran kenan daga nan Kano Live 24. Khalid Yusuf Idris nake cewa mu yi ni lafiya jama'a, bisalam.